Ga takaitattun labarai daga Dala 360 tare da Nisar Talir Muhammad Kurna. CMG ya shirya taron tattaunawa tsakanin kafofin watsa labaran ƙasa da ƙasa a Najeriya. Babban rukunin gidajen rediyo da talabijin na ƙasar Sin ko kuma CMG a taƙaice da Jami'ar Abuja ta Najeriya suka shirya taron tattaunawa tsakanin kafofin watsa labarai na ƙasa da ƙasa mai taken ƙasar Sin a yayin bazara a birnin Abuja. Taron da ya sami halartar manyan baƙi kusan 50 daga ɓangarorin siyasa da ilimi da kafofin watsa labarai na Najeriya. Mahalarta taron sun yi musayar ra'ayoyi tsakaninsu kan batutuwan da suka shafi sabon ƙarfin samar da hajoji da hidimomi masu ƙarko da ci gaba mai inganci. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya mutu tare da jikkata mutum biyu a jihar Borno. Rundunar 'Yan Sanda a jihar Borno ta tabbatar da mutuwar wani ɗan ƙunar baƙin wake tare da jikkata mutum biyu. Kakakin rundunar ASP Daso Nuhum ne ya tabbatar da afkuwar lamarin cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce ɗan ƙunar baƙin waken ya kashe kansa ne a lokacin da ya yi yunƙurin kutsawa cikin masallata a lokacin da suke tsaka da sallar tarawihi da misalin ƙarfe 8 na daren jiya a cikin garin Biu, inda ya jikkata mutum biyu. Rundunar 'Yan Sandan jihar ta yi kira ga jama'a da su ƙara sanya ido musamman cikin wannan wata na azumin Ramadana da al'ummar Musulmi ke fita sallar dare, tare da sanar da hukumomin tsaro da zarar sun ga wani abu da ba su aminta da shi ba. Gwamnatin jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na tabbatar da zaman lafiya, tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne yayin taron shan ruwa da masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro a fadar gwamnatin Kano. A cewarsa, gwamnatinsa ta himmatu wajen samarwa da jami'an tsaro kayan aiki waɗanda zai taimaka musu yayin gudanar da ayyukansu yau da kullum. Wannan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. Ana fargabar fuskantar zafi a bana mafi tsanani a tarihi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shekarar da ta gabata ita ce mafi zafi da duniya ta gani, sai dai ta yi gargaɗin cewa shekarar 2024 za ta fi bara muni. A baya an samu rahoton narkewar ƙanƙara a guraren da ba a saba gani ba da kuma fari a sassan duniya, yayin da koguna suka ƙafe, ruwan tekuna kuma suka ja baya. A wani rahoton shekara-shekara da hukumar ta fitar, ta ce dukkanin binciken da ta gudanar ya nuna cewa shekarar 2023 ita ce mafi zafi a tarihin duniya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram, Dala 360 har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara labaran kuma ya tace Mustapha Abdulmumin Gaɗi-Gaɗi. Umar Isa Umar Sharɗa ne ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Sarah Talir Muhammad Kurna nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.